Sauraro da su Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa gwamnatin Amurka na fuskantar barazanar tsayawa cak a ƙarshen wannan makon bayan Majalisar Wakilan ƙasar ta yi watsi da ƙudurin dokar kashe kuɗi. Wani binciken BBC ya gano cewa gwamnatin mulkin sojan Myanmar na iko da ƙasa da kashi 1/4 ne na yankunan ƙasar kaɗai. A Najeriya, Majalisar Dattawa ta buƙaci babban bankin ƙasar da ya sake lale a tsare-tsaren da suka shafi takardun kuɗi, domin a halin da ake ciki yanzu kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu.
Rashin gamsuwarmu shine ya koma ya zauna ya duba a yi tunani, shin me ke kawo wannan rashin kuɗin? Idan da gangan gwamnati take yi ko kuma su suke yi domin a matsawa mutane sai an yi wannan tsari na cashless, to ya kamata su fito su faɗa wa mutane.
To har yau dai a Najeriya, ƙungiyar da ake kira League of Northern Democrats ta yi kira da a sake nazari kan sabon ƙudurin dokar harajin ƙasar domin a fahimci abubuwan da dokar ta ƙunsa.
Akwai hanyoyi da ya kamata a ce an yi amfani da su a harkar harajin nan, an samu an fito da jaki daga dima. Akwai wasu harajin da inda za ma a toshe wata rariya da harajin ke tsiyayewa ya ishi Najeriya ba tare da an zo an gallazawa talaka ba.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, suna fara karanto labaran duniya. Majalisar Wakilan Amurka ta yi watsi da ƙudurin dokar kashe kuɗi da Donald Trump ke marawa baya, wanda ke da nufin daƙile tsayawar al'amuran gwamnati. 'Yan jam'iyyar Republican da ita ta shugabar ƙasar na daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin da aka yi wa kwaskwarima. Da yake magana da manema labarai bayan kaɗa ƙuri'ar, kakakin majalisar Mike Johnson ya ce 'yan jam'iyyar Democrat sun jefa ƙasar cikin rudani sakamakon kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin.
Very disappointing to us that all but two Democrats voted against.
Ya ce abin takaici ne a gare mu cewa 'yan jam'iyyar Democrats biyu ne kaɗai ba su kaɗa ƙuri'a ƙin amincewa da bayar da tallafi ga manoma da makiyaya ba, na ƙin amincewa da duk waɗannan matakan da aka riga aka tattauna aka kuma ƙulla yarjejeniya a kai. An gurfanar da wanda ake zargi da harbe shugaban wani kamfanin inshorar lafiya a Amurka a gaban kotu a birnin New York. Luigi Mangione ya isa Manhattan ne a jirgi mai saukar ungulu, inda 'yan sanda ɗauke da makamai suka rako shi. Bayan tuhume-tuhumen da jihohin New York da Pennsylvania suka gabatar, yanzu yana fuskantar tuhumar gwamnatin tarayya na kisan kai. Zai ci gaba da zama a gidan yari har zuwa lokacin da zai sake bayyana a gaban kotu a watan Janairu. An dai harbe Brian Thompson ne a wajen wani otal a birnin New York a farkon wannan watan. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa gwamnatin mulkin sojan Myanmar na iko da ƙasa da kashi 1/4 na yankunan ƙasar ne kaɗai, kusan shekaru 4 bayan ƙwace mulki. Saɓanin haka kuma, ƙungiyoyin 'yan adawa masu ɗauke da makamai su ne ke riƙe da fiye da kashi 40 cikin 100 na yankunan ƙasar. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman kan Myanmar ya ce har yanzu dai gwamnati ita ke riƙe da manyan biranen ƙasar. BBC ta kuma gano cewa sojoji da dama na yi wa 'yan tawaye masu kishin dimokuraɗiyya aiki a asirce. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Austria na nazari ko ya kamata a bar 'yan gudun hijirar Siriya da ba su wuce shekaru 5 a ƙasar ba su ci gaba da zama. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya Karl Nehammer ya ce hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a farkon wannan wata ya haifar da gagarumin sauyi a al'amuran diplomasiya. Austria na ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da suka riga suka dakatar da shirin tantance masu neman mafaka daga Siriya.
Some Syrians here had received letters from the authorities.
Wakilar BBC ta ce a halin da ake ciki yanzu wasu 'yan Siriya da ke gudun hijira sun samu wasiƙu daga hukumomi da ke sanar da su cewa ana sake nazarin matsayinsu a hukumance. Masu zanga-zanga a Mexico sun yi yunƙurin kutsawa wani gidan yari inda aka kashe aƙalla mutum biyu a wata tarzoma da ta ɓarke ranar Alhamis. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun haɗa da waɗanda suka ce ba su samu wani labari game da 'yan uwansu da aka tsare a gidan yarin na Villahermosa ba. Maria Hernandez matar ɗaya daga cikin fursunonin ne.
Mi esposo tiene 2 años detenido y él siendo inocente.
Ta ce shekara 2 kenan mijina yana tsare a gidan yarin duk da cewa bai aikata wani laifi ba. Hankalinmu a tashe yake don ba mu san halin da suke ciki ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Amurka, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta yi watsi da ƙudurin dokar kashe kuɗi da Donald Trump ke marawa baya, wanda ke nufin hana rufewar hukumomin gwamnati. A daren yau Juma'a ne dai kuɗin hukumomin gwamnatin tarayyar Amurka za su ƙare, kuma akwai yiwuwar za su fara rufewa a ƙarshen wannan makon. Ga rahoton Imam Saleh.
Da a ce ƙudurin ya samu shiga a wajen 'yan majalisar dai, zai ba wa hukumomi da ma'aikatan gwamnati damar ci gaba da aiki har zuwa tsakiyar watan Maris. Kana zai cire takunkumin iyakance bashin da gwamnati za ta iya ciyowa na tsawon shekara 2. Zababben shugaban ƙasar Donald Trump da mutumin da ake kallo a matsayin ɗan gaban goshinsa Elon Musk su suka ba da shawarar ƙudurin. 'Yan jam'iyyar Democrat na fargabar da a ce ya samu shiga, to kuwa zai ba da damar rage wa masu arziki haraji, yayin da 'yan ƙasar ke cikin mawuyacin hali. Da yake jawabi bayan kada ƙuri'a kan ƙudurin, kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson ya ce 'yan jam'iyyar Democrat sun yi abin kunya sakamakon rashin amincewa da shi.
Very disappointing to us that all but two Democrats
Ya ce abin takaici ne yadda baki ɗan 'yan Democrat in banda mutum biyu kacal suka ƙi amincewa da bayar da tallafi ga manoma da makiyaya da waɗanda bala'i ya aukawa. Suka yi shuri da abubuwan da za su taɓa rayuwar kowa. Ina so ku tuna cewa bare-baren nan ne su dai waɗannan 'yan Democrat ɗin suka riƙa cikawa 'yan Republican baki akan cewa abin kunya ne a iyakance bashi. Amma ga shi yau ba gobe ba an gansu a rana. Gaskiya abin kaico ne ya kasance an rufe harkokin gwamnati. Al'amura su tsaya cik game da abubuwan da sun riga sun amince da su.
For us to risk a shutdown over these issues on things that they have already agreed upon.
Zuwa gobe Asabar ne dai ake sa ran kuɗaɗen da ma'aikatu da hukumomin Amurkar ke amfani da su za su ƙare, abin da zai tirsasa dakatar da harkokin gwamnati, komi ya tsaya cik.
To a gaida Imam Saleh. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar nan ta masu fafutukar wanzar da demokradiyya ta arewacin ƙasar da ake kira League of Northern Democrats, bayan nazari kan maganan ƙudurin haraji da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar dokokin ƙasar, ta gudanar da taron bayani ga jama'a a Abuja. Ƙudurin harajin da ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasar, abin da ya sa aka dakatar da maganar har zuwa yanzu. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Taron da ya samu halartar ƙwararru da jama'a da dama daga ɓangarori daban-daban na arewacin ƙasar za su gabatar da rahoton su kammalalle kan maganar zuwa ga shugaban ƙasa. Dr. Rima Lawal Ingawa, tsohon ministan kuɗin Najeriya kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin ƙwararrun, ya mini ƙarin haske kan haraji da kuma bunƙasa rayuwar al'umma a cikin sana'o'insu.
Duk wani magana haraji, mu da inda ana so a ciyar da ƙasa gaba, a taimaka wa mutane wajen hanyar kasuwancinsu. Yanzu gwamnatin nan ta yi ministry na kiwo, gwamnati ta yi lamunta a ba su kuɗi ko a kawo musu shanu irin na Turai. In kana da shanunka guda 10 namu nan, sai a baka guda uku na Bature, a yi barbara a samu shanun da za su ba da madara bayan an aihu. In an baka shanu biyu, an haifi kamar shanu 10, ya ka biya. A shekaru kaɗan za a ga mun daina shigowa da madaran gwangwani, za mu ɗau madara ma mu kai ƙasan waje. Duk wani mai kuɗi da ka gani a Najeriya, wallahi tallahi da gwamnati ta ɗaga masa kafa. To wannan abubuwa muka ce dan Allah a ɗan tsagaita, a ɗaga kafa. Amma yan majalisar mu, sanatoci da House of, dan Allah dan Annabi, ku san rantsuwa kuka yi da Qur'ani, ku kare mutuncin Arewa.
Ummu Abdullahi Getso ta kasance kallabi tsakanin rawuna a wurin wannan taro.
Magana haraji ta fi ƙarfin magana arewa, arewa kawai muke yaki ba. Sai watakila shekaru sun shuɗa za a fuskanci cewa wannan wata matsala ce ko wata musiba ce take shirin tunkarar gabaki ɗaya jihohin Najeriya, banda Lagos, banda Rivers. Kuma su kansu idan tafiya ta tafiya za su fuskanci cewa wannan wani kukumi ne da ake shirin a sa 'yan Najeriya ciki babu lissafi. Saboda akwai hanyoyi da ya kamata a ce an yi amfani da su a harkar harajin nan, an samu an fito da jaki daga dima ta harkar samu a toshe hurmomi, kama misali loopholes da suke cikin harkar harajin nan. Ko wasu harajin da inda za ma a toshe wata rariya da harajin ke tsiyayewa ya ishi Najeriya ba tare da an zo an gallazawa talaka ba.
Takamaimai me kuke so?
Jama'ar Najeriya su ma gane menene ma wannan doka haraji ma take magana akai. Muna kira ga 'yan majalisu su ma kalle ta, san cewa meye ma harajin nan ya kunsa, saboda in yau fa kana cikin gwamnati, gobe haka nan kuma haraji zai ida ka, me jikoki, al'umma, iyalinka duka suna cikin wannan quagmire da ake so a saka mu. 'Yan Najeriya mu tsaya a kalli wannan doka, a daina wani maza a sa mata hannu, a tsaya a yi studying ɗinta yadda ya kamata kamun a maganar ma ba mata hannu.
'Yan majalisa ne wannan ƙudiri zai kasance a gabansu, wanda ake gani su ne wuka su ne nama. Sanata Abdulaziz Yar'adua shine shugaban ƙungiyar 'yan majalisar dokokin arewacin Najeriya.
Abin da ya kawo ni kenan, in saurari abubuwan da suka tantance, mu karɓa daga gare su. Na farko wannan shine aikin mu, saurari al'ummar mu wanda suka zaɓe mu. Idan irin wannan abubuwa sun taso, ba ma daga shugaban ƙasa kaɗai ba, duk wata takarda, wani kuduri da ya taso daga wani ko ɗan ƙasa ko shugaban ƙasa ko kuma ɗan majalisa ya kawo abin da ake ganin ya shafi Najeriya gaba ɗaya, to wajibi ne mu duba shi. Aikin mu na farko wajibi ne mu koma ga al'ummar mu, mu sanar da su kan irin wannan al'amura, mu ji su kuma daga gare su menene suke tunani a kai, mu haɗa kai tare da su mu ga meye mafita, ba ga arewa kaɗai ba, ga Najeriya baki ɗaya. Al'amari na haraji ba arewa kaɗai ya shafa ba, ya shafi Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka muna nan muna haɗa kanmu da 'yan kudu, su ma suna dubawa kamar yadda mu ma muke dubawa, domin mu duba mu ga abubuwan da ya kamata a tantance, wasu a fidda su daga ciki, wasu kuma a gyara su.
Fatan 'yan Najeriya a game da wannan ƙudurin doka kan haraji shine a yi abin da ya dace wajen kawo ci gaba mai ɗorewa ga 'yan ƙasa baki ɗaya na kowane ɓangare, ba a yi kishin dankali ba inda manya ke taushe ƙanana. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun tattalin arziki kuma yanzu sai mu je ga batun ilimi duk dai a Najeriya, inda asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya masu adadi mafi ƙanƙanta na yaran da ke zuwa makaranta. Al'amarin da galibi yawan rikice-rikice da rashin tsaro suka haifar a sassa da dama na ƙasar. A sakamakon haka wata mata ta sami karsashin kafa gidauniyar ilimi a wani ƙauye a jihar Filato, bayan da iyalai da dama suka kasa biyan kuɗaɗen makarantar yaransu. Ayuba Iliya ya ziyarci wannan mata, ga kuma fasarar rahotonsa.
So everybody say, "I am capable of achieving great things."
Wannan Prayer Nwagboso kenan take jagorantar ƙarawa ɗalibai ƙwarin gwiwa a wani aji mai cunkushe da yara wanda bangonsa duk ya kwaikwaye kuma bencinan da ke cikinsa duk sun tsofe. Prayer ta kafa gidauniyar Naza Ageb ce a shekara ta 2018 bayan da ta kammala karatun jami'a. Aka tura ta koyarwa a ƙarƙashin aikin yi wa ƙasa hidima na shekara ɗaya a wata makaranta da ke jihar Filato.
Coming here to teach opened my eyes to the reality that children face.
Zuwa in koyar a wannan wuri ya buɗe mini ido game da haƙiƙanin matsalolin da yara ke fama da su a cikin al'ummomin ƙauye da marasa galihu, da kuma yadda mafi yawancin 'yan mata ba sa son zuwa makaranta saboda ba su da ra'ayi. Yara sun fi son zuwa gona, ana kuma aurar da 'yan matan cikinsu auren wuri.
Kamar yadda asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya bayyana, akwai kimanin yara miliyan 18 da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, kuma adadi mafi girma yana yankunan karkara ne. A jihar Plateau dai, yara da dama sun yanke karatunsu a wasu yankunan karkara, sun daina zuwa makaranta sakamakon rikicin manoma da makiyaya. A cikin shekara ta 2018, aukuwar wasu hare-hare ta jefa wani yaro mai suna Edward cikin maraici da rashin wurin zama.
My dad was killed and then my mom was in a neighboring house.
An kashe mahaifina yayin da mahaifiyata take gidan maƙwabta, kuma a can makasan suka ganta suka kashe ta. Na zauna a sansanin 'yan gudun hijira na tsawon shekara ɗaya da rabi har na saduda gaba ɗaya game da rayuwa.
Noro Daniel ita ma wata ɗalibar ce.
This was the IDP camp, right? Yes. That Christmas program we organized for you.
An kashe mahaifin yarinya Noro a wani hari da aka kai garinsu, wadda Prayer ta zamewa wani ginshiƙin rayuwa.
Is your mom, myself, and you.
Sometimes you sit down, look at everything around you, you feel like.
Wasu lokuta za ka zauna ka dubi abubuwan da ke aukuwa inda kake, sai ka ji kamar ka saduda, amma sai Prayer ta zo da ƙarin ƙwarin gwiwa.
Who can write 1 to 100? I should test you guys.
Masu aikin sa kai dai suna koyar da yara kimanin 300 waɗanda shekarunsu suka kama daga 2 zuwa 17. Wasu yaran kan je makaranta kamar yadda aka saba a cikin mako, yayin da wasu kuma ba sa zuwa makarantar ma ɗungurungum saboda iyayensu ba sa iya biyan kuɗin makarantar.
What I wrote on the board is write 1 to
Kwalliyar ƙoƙarin Prayer dai tana biyan kuɗin sabulu kamar yadda ta bayyana.
Today we have someone that's studying medicine in second year.
Yau muna da wanda yake karanta fannin likita a jami'a, wani kuma yana karanta fannin injiniya a matakin shekara ta uku a jami'a daga yankin na karkara. Hakan kuma yana faranta mani rai tare da gamsuwa.
Yayin da irin wannan hoɓɓasa ke gudana, rikicin na manoma da makiyaya yana nan yana ci gaba da aukuwa a jihar ta Filato.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed kenan da fassarar rahoton wakilin BBC Ayuba Iliya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato ICPC, ta ce ta yi nasarar kwato sama da naira miliyan 300 yayin gudanar da bincike kan ayyukan mazaɓu da 'yan majalisun tarayya ke gudanarwa, inda ta kuma ce ta yi ƙoƙarin hana karkatar da kuɗaɗen gwamnati da suka kai har naira biliyan 400 a wannan shekarar.
Mun yi bibiya da ainihin wato ayyuka a jihohi 22, wanda ya kai da mun yi bibiya akan project wajen guda 1,500 da kuɗinsu ya kama jumla biliyan 610. To daga cikin kuɗaɗe an samu kuɗaɗe masu yawa, sannan kadarori da muka kama, sannan mun hana kuɗaɗe wanda da ba mi ba za a kwashe su sun fi biliyan 30.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin da kun ji cewar al'amuran gwamnatin Amurka na fuskantar barazanar tsayawa cak a ƙarshen wannan makon bayan majalisar wakilan ƙasar ta yi watsi da ƙudurin dokar kashe kuɗi. Tun sai mu koma Najeriya, inda Majalisar Dattawan Najeriya ta umarci babban bankin ƙasar da ya sake nazari kan manufofinsa na kuɗi saboda waɗanda ya yi amfani da su a wannan shekarar da muke ciki ba su yi tasiri ba. Kwamitin kula da bankuna da cibiyoyin kuɗi da na inshora na majalisar ya kuma nemi jin bahasi daga kan matsalar ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da ita yanzu a kuma da kuma karuwar tsofaffin kuɗaɗe da ke yawo a hannun mutane. Matakin na zuwa ne bayan gayyatar da kwamitin ya yi wa gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso don yi musu ƙarin bayani kan nasarorin da bankin ya samu game da manufofinsa na kuɗi a shekara ta 2024. Sanata Babangida Hussaini mamba ne a kwamitin, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
To a cikin tsarin dokar su babban bankin Najeriya da kuma dokar majalisar dattijai, wajibi ne ƙarshen kowace shekara a kowane shugaban ma'aikata ya zo ya bayanin aikin da ya yi da nasarorin da aka samu da matsalolin da aka samu. Abin da ya zo ya mana cikakken bayani kenan na aikin da suka yi da nasarorin da aka samu da kuma matsalolin da aka samu.
Wataƙila a shekarar da ta gabata ya yi alƙawarurruka kamar da yake so ya cimma a cikin wannan shekara ta 2024. A bayanin da ya muku, duk ya cimma waɗannan alƙawura?
To maganan gaskiya, a shekarar da ta wuce ya yi alkawarin cewar don a lokacin hauhawar kaya ta yi yawa, inflation. Don a lokacin zan iya tunawa na jawo hankalinsa akan cewar hauhawar kaya na kuɗi a bisa alƙaluman hukumar tsare-tsare da kuma ƙididdiga ta ƙasa ya sa tsadar kayan abinci, inflation na abinci, food inflation, a matakin har na kayan abinci a mataki na 38, 38%. A kuma na headline inflation, wanda shine na duka sauran kayayyakin rayuwa, a matsayi da 34, 34%. Mun ja hankalinsa akan wannan kuma ya alkawarin cewar zuwa ƙarshen shekara, a watan 12 kenan, zai saukar da wannan alƙaluma na hauhawar kayayyakin kuɗi da kayan more rayuwa, zai dawo da shi ƙasa da kashi 20 daga cikin ɗari. To kuma wanda yana cikin abin da muka kira shi muka yi masa bayanin cewar a wannan watan 11 da ya wuce, wannan alƙaluma da ita hukumar ƙididdiga ta ƙasa, National Bureau of Statistics, ta ba da, ta ce ta nuna cewar a yanzu haka farashin hauhawar kayayyaki ya kai kashi 39 daga cikin ɗari.
Ya wuce na bara.
Ya wuce ma na bara, wanda kuma a yanzu ne lokacin da ya kamata abubuwa su yi sauƙi, domin yanzu kusan a cikin kaka ake. Bai dace a ce kayan abinci suna tsada da suke yi ba. To ya yi bayani dai, wanda kuma mun nemi ya ba mu cikakken bayani domin duk matakan da suka ɗauka.
Bai kai ga nasarar abin da ake sa rai ba, wanda kuma mun sake mai da shi cewar ya koma ya zauna ya sake ba mu bayani dalla-dalla da kuma shawarwari da muka bashi wanda za su taimaka wajen saukar da hauhawar farashin kayayyaki.
Wannan na zuwa ne a lokacin da ƙasar nan take fama da matsalar rashin kuɗi a hannun al'umma da kuma matattun kuɗi da suke yawo a ko'ina. Ban sani ba ko kun tattauna game da wannan.
Wannan ma yana cikin tambayoyi da muka yi masa, musamman ni da yankin da na fito na yi masa bayani akan kamar kasuwar Maigatari wadda tana cikin yankina. In ka je kasuwa yanzu, a kasuwar dabbobi da kuma irin yanayin yanda ba ko ina ne za ka samu sabis na waya ba, ballantana ka samu sabis na intanet da za ka yi transfer ba a yanar gizo-gizo. Wannan na jawo hankalinsa akan to wane matakai ake ɗauka, domin duk inda ka duba yanzu kuɗin babu su, kuma waɗanda suke hannun al'umma za ka ga a ciccire suke, a yayyage suke. Su ma ya kawo mana hujjoji da ya ba da da kuma dalilai kuma da ƙoƙarin da suke yi don har sun kawo wani tsari wanda za su hukunta kowane banki da ya riƙe kuɗi bai ba wa kwastomomi ba. Kuma sun yi iyaka irin kuɗin da masu mashin ɗin ba da kuɗi POS, abin da za su iya bayarwa da kuma iya silin abin da za su ba da. To amma mun gaya masa, kuma ni musamman ni na gaya masa ba mu gamsu ba. In suna yi ne domin rage garin kuɗi a hannun mutane domin a rage hauhawar farashi, wato liquidity kenan, mop up na abin na open market operation don su rage kuɗi a hannun al'umma. Hailo a fito a faɗa wa 'yan Najeriya. Amma ta kai matsayin da yanzu kuɗi kake bayarwa ka sai kuɗi. Abin damuwa ƙwarai da gaske shine duk kasuwar da ka je yanzu za ka ga cewar wai a'a, sai a ce maka idan transfer za ka yi to kuɗin kaya kaza ne. Idan kuma biya za ka yi kuɗi, kuɗi za ka biya da hannu kuɗin kaya. Wannan Sai ka samu ragi.
Sai ka samu ragi.
Wannan baya da kyau ko kaɗan, kuma yana tauye ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan.
A 2025 da za a shiga, waɗanne tsare-tsare magana?
Mun jawo hankalinsa akan mahimmancin dawo da tsare-tsaren ba da tallafi ga manoma da kuma masu ƙananan masana'antu.
Irin Anchor Borrowers kenan.
Duk da su Anchor Borrowers, su Bank of Agriculture, su Bank of Industries da suna ba da tallafi ga ƙananan masana'antu, small and medium enterprises. Amma in ka tuna, yana cikin abin da muka yi ta artabu da shi lokacin da muka yi zama na baya, sun tabbatar da su shi a wannan tsari nashi ba zai, za su janye jikinsu daga irin wannan tallafi da kuma rance da suke bayarwa mai sauƙi. To mun jawo hankalinsa akan idan bai ba da wa masu sana'a ba, to ta ina za a samu damar da sana'o'i za su bunƙasa, mutane su samu aikin yi, kuma tattalin arziki ya bunƙasa? Mun jawo hankalinsa akan wannan, shi ma ya ce za su duba su ga ta hanyoyin da za su bi ba tare da sun bi irin tsari na baya ba. Kuma mun jawo hankalinsa cewar dan abin da ya faru a baya, a irin ko ɓanna ko wani tsari da bai yi daidai ba da yake hange, to nan ba hujja ba ne ba da zai hana ko kuma ya ce ya daina. Illa iyaka ya gyara inda aka samu kuskure, aka samu matsala, a ci gaba da abin da ya kamata a yi.
A bayan nan an samu faɗuwar kuɗaɗen ƙetare, musamman dala. Ban sani ba ko kun taɓa wannan batun a tattaunawar ku?
Mun yi magana akan wannan domin ya yi mana bayanin irin yanayin yadda su masu saka hannun jari daga ƙasar waje suke da wato confidence, wato suka amince, suke da ƙarfin gwiwa akan irin abubuwan da gwamnati take yi na kawo tsare-tsare da canje-canje, wanda wannan shine lokacin da suka je Eurobond neman rancen kuɗi wanda za a yi amfani da su wajen na lamuni. To kusan abin da suka je nema ma sai da aka kusan ruɓanya shi, wanda aka kawo musu kuɗin gashi nan su ansa fiye da abin da ma suke nema. To wannan shi ya kawo saukar kuɗi da kuma saukar farashin dala da ta hau. Kuma bayan haka tsarin da suka kawo na canjin kuɗi ta yanar gizo-gizo, wanda kamar ya bi bayan yawa manhaja da suka yi, wannan shi ma ya ƙara buɗe kasuwar mutane, yanzu sun shigo suna ganin abin da yake faruwa, maimakon da da ake yi da zato, speculation, na yi tunanin a dala za ta hau ko za ta sauka. So wannan duk abubuwa ne kamar yadda muka gaya masa masu kyau, amma dai ba su kai ga mu yadda muke so ba, domin idan har farashin dala bai sauka ba, to kayayyaki ba za su yi sauƙi ba. Idan kayayyaki ba su yi sauƙi ba, masu yin kayayyakin nan, mutanenmu da talakawa, su za a ɗora bashin wannan, su za a ɗora wannan kuɗin da kayayyaki suke tsada. Shi ma mun yi masa magana, mun jawo hankalinsa akan wannan.
Kun yi magana yadda za a duba kuɗin ruwa da ake ansa daga bankuna?
Eh, shi ma yana cikin abin da muka nuna damuwar mu. Ai shi ne ma makasudin da ya kawo maganar mu ta ba da lamuni ta hanyoyin kamar Bank of Industry da Bank of Agriculture. Wayannan za ka ga in sun za su ba da bashi baya wuce kashi 8, 7, 8 zuwa 9. Na abin da ya na kuɗin ruwa, eh. So mun jawo hankalinsa akan wannan domin a yanzu a halin da ake ciki a gwamnatance ma daga ita kanta gwamnati ba CBN kusan kashi 24 zuwa 26 yake ya kai ya kawo a ɗan tsakanin nan da yake. To babu bankin yanzu da zai baka rance a ƙasa da kashi 30, 30%. Ba wani sai ya nemi ɗan abin da ribar sa, yawwa.
Inda shi ma sai ya nemi
To kaga ko in har haka ne, to akwai buƙatar mu duba mu faɗa kan mu gaskiya. Babu a sana'a da za ka yi a baka rance ka biya interest na kashi 30 daga cikin 100, ka samu riba har ka biya wannan kuɗin ruwa. Wannan abubuwa ne wa'anda in dai har da gaske muke wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar mu, to wajibi ne mu kiyaye da irin waɗannan abubuwan, mu sauƙaƙa. In ka je ƙasar Singapore, kuɗin ruwa da suke caza akan kuɗin an ranta bai taɓa wuce kashi 3 daga cikin 100 ba, 3% a kowane irin abu za ka yi.
Haka tsarin yana
Da haka yana ba da dama kai rance kai tsaye daga banki, ka yi sana'a, ka biya, ka samu riba, ka biya kuɗin ruwa da ake binka, gobe ma ka sake dawowa. Wannan abubuwa ne wanda dukkan wayanda suke da alhakin tafi da tattalin arzikin ƙasar nan sai mun duba, domin wannan shine kaɗai ita ce gaskiyar al'amari wanda kuma shi ke tauye damar kamfaninnika da 'yan kasuwa wajen neman rance daga wurin bankuna.
Kamar manoman ne ana ta kukan wai a baya idan an ba su ba sa biya. Baka ganin hakan shi kuma shi yake kashe babban bankin ƙwarin gwiwa ba su?
A'a, nema mana. Ai maganan gaskiya, duk wanda zaka ba wa bashi yana ba da abin da ake kira collateral. Wannan collateral ɗin kamar jingina wani abu da za a riƙe a madadin kuɗin da za a baka. Ai ba kowa ne yake zuwa a ce a ɗauki kuɗi haka nan a bashi ba. Akwai ƙa'idoji da ake bi. Idan muka cire son rai, muka cire rashin gaskiya daga cikin tsarin da muke yi, wannan abu ne mai kyau. NIRSAL da su rinƙa ba da bashi, ai ba haka nan aka kira mutane aka ba su ba. Kowa sai da ya ba da wani abu, ya ba da wani collateral kana aka ba da bashi. A anshi wannan kayayyakin ko kuma a nemi matakai da za a bi na maslaha domin a warware wannan. Amma ba dalili ba ne ba dan an samu matsala a ba da bashi na manoma na baya kuma shi kenan sai ya ce an daina bayar da bashi. Wannan ba dalili ba ne ba. Wannan shine kamar da ake cewa zubar da ruwan wanka da jariri a ciki, throwing the bath water with the baby a ciki. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mun jawo hankalinsa akan wannan. Dan an samu matsala a baya ko an samu kuskure a baya, to abin da ake yi shine sai a zo sai a gyara, a yi maganin wannan kuskuren saboda gaba. Ina aka samu matsala kuma ina za a toshe wannan ƙofar dan gaba kada irin wannan ta sake faruwa.
Sanata Babangida Hussaini kenan, mamba a kwamitin kula da bankuna da cibiyoyin kuɗi da na inshora na Majalisar Dattawan Najeriya. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana cikin matsi na tsakani da Allah, domin za ka wayi gari baka da abin da za ka ci, baka da abin da za ka ba yaranka su je makaranta.
Kamar mutum nawa ne a ƙarƙashin ka, yara nawa kake ciyarwa kenan?
Ina da yara takwas.
Mutum ya ce maka so nake dan Allah da Annabi a bani abinci, a taimaka min da abinci. Mun kwana da yara na fi sau kaga da mu mata muke wa. To amma yanzu magidanta ne suke kiran mu. Kamar ma ma'aikaci ne da yake da albashi zai ce maka wallahi albashi na ko kwana 5 baya mu. Ga maganar haya.
Ban taɓa sanin cewa akwai adadin matan da ake cin zarafinsu ba a dalilin talauci. Akwai ƙaramar yarinya wanda ke yanzu yanda nake ma magana, me convict ɗin mutumin shekara 7 a prison.
Hukunta shi.
An hukunta shi. Ƙaramar yarinya 'yar shekara 7 an ci zarafinta saboda taliya.
Wannan dai wani ɓangare ne na shirin Ra'ayi Riga na wannan makon da muka riga muka naɗa a jihar Kano kan matsalar matsin rayuwa.
To yau Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri da misalin ƙarfe 8:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. Domin tofa albarkacin baki sai a ziyarci shafukanmu na kafafen sada zumunta. Kuma idan aka nufi shafinmu na bbchausa.com za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da wanda ke cewa ICPC ta bankaɗo badakalar ɗaruruwan miliyoyi na ayyukan mazaɓu 'yan majalisa. Akwai labaran wasanni da ke cewa Chelsea da Arsenal na gogayya kan Sesko, Man United na zawarcin Ederson. Akwai labarin yadda mata ke rayuwa a ƙasar gumin gidan yari na Iran.
To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai nan da minti 30 insha Allah za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya shirin, sai kuma Lawan Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.